Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda yake zuwar muku a wannan tashar taku, wato Taskar Hausa Novels. Kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu shiga cikin shirin kashi na 6. Miƙewa ne bayan Gaji ta zuba min tuwon ɗan kaɗan da miya ta bani a wulaƙance, ko almajiri ba za a yi masa haka ba. Na saba da haka, shi yasa na karɓa kawai na koma ɗakina na cinye na sha ruwa sannan na koma na kwanta. Ba ni da kuɗin siyan magani ko ƙwandala, babu inda zan je kuma a bani. Haka wasa-wasa na kwashe kwana 4 ina zazzaɓi, kullum a kwance nake yini. Ina wannan hali na ji Gwaggo da amarya sun leƙo ɗakin Gwaggo, ta fasa ihu da kururuwa ta fara wayyo jama'a, ku kawo mana agaji, jama'a ku zo, bala'i ya same mu, mun shiga uku, yau ya zami. Mamaki ya kama ni, na buɗe ido da ƙyar, kafin ka ce meye dagaci ya faɗo ɗakin. Mutane maƙwabta sun cika damƙam a gidan ana tambaya lafiya. Anta amarya ma ta ce shi kenan ta tona mana asiri, ta gama da mu. Dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage, ɗan tsintuwa kwai masifa. Dagaci ya ce menene wai? Gwaggo ɗauko takarda a yi a gaban kowa ya gani. Gani muka yi Rabi kullum tana zazzaɓi da amai. Gashi duk ta ɗashe ta yi fari tas, sai tofar da yawo take. Shine Gwaggo ta ce ita tana zargin ko Rabi ciki ne da ita. Muka tafi kemis ɗin garin nan, muka kira Tijjani dafta, ya zo da abin gwaji yana gwada fitsarinta ya ce ciki ne da Rabi. Nan take na ce ban yarda ba. Yarinya Kamila sai ya zuƙi jininta a sirinji ya hau mashin da wuri ya kai asibitinsu na garin nan aka gwada har sau 3, ciki ne da ita har na wata 2. Gwaggo ta zaro takarda tare da miƙawa dagaji ta ce ɗazu Tijjani ya kawo, idan ba ku yadda ba a kira Tijjani zai yi bayani. Dagaci ya duba ya ga tabbas Rabi Muhammad. Maƙwabta sai aka fara salati abinka da ƙauye. Kin yi asara Rabi, kin ɓata wayanki, kin cuci kanki, wallahi baki kalli maraicinki ba sam, Allah ya shirye ki. Wasu na zagi na haka suka gama suka tafi, mamaki ya kashe ni, gaba ɗaya na nemi zazzaɓin na rasa babu. Dagaci ne ya ɗauko wuƙa, na miƙe tsaye da sauri abinka da mai cuta, nan na kasa tsayawa na zube ƙasa sharaf. Ya ce dan ubanki waye muke ciki? Kuka na saki mai tsima zuciya na ce wallahi ni ba ni da ciki. Mari ya hau kwaɗa min ta ko'ina ya sa ƙafa ya yi bal da ni. Na bugu da jikin bangon ɗakinmu na fasa ihu mai tsanani, ya ci gaba da duka na ya ce ba za ki faɗa min waye miki ba? Na dage akan gaskiyata, ni ban san kowa ba. Sai da ya gaji da duka na sannan ya ce na baki sati, ko ki faɗi wanda ya miki ciki ko ki bar min gidana. Shegiya tsinanniya tambaɗaɗɗiya wacce Allah ya kwashe mata albarka, azzalima yar iska fasika. Ni dai kuka nake wiwi har ya gama ya fita a ɗakin. Sigaji suka shigo suka duddungure min kai, gwaggwa murna suke kamar za su kashe kansu ita da anta amarya. Gani na zan mutu a ɗaki na lallaɓa ina kuka na fice na nufi kemis ɗin Bala. Ban je ma kemis ɗin Tijjani ba. Bala ya gani ina kuka, jikina duk rauni yana jini. Ya ce Rabi lafiya kamar kin yi hatsari. Na sake rushewa da kuka na bawa Bala labarin komai. Bala ya jinjina kai ya ce Allah zai saka miki Rabi, ki yi haƙuri kin ji. Haka Allah ya ƙaddara miki. Haka ya wanke min raunin ya bani magunguna na dawo gida na ɓalla na sha. Abinci ma dagaci ya ce kar a sake bani, dole nake shiga gari inda muke mutunci ina roƙon abinci a taimaka min. To gashi zance ya baza gari na yi cikin shege. Duk inda na zaga sai zagi na ake ana ci min mutunci. Abincin ma kafin a bani sai an ci min mutunci, haka har sati ya zagayo. Ina idar da sallah asuba lokacin na warke ma na ji bugun ƙofa kamar za a ɓallata. Ina buɗewa dagaci yana min magana ƙasa-ƙasa, don Allah Rabi, ni ma ki yarda da ni ki bani haɗin kai na ji daɗi. Ko kina da ciki ba komai zan yi hakan in dai zan ji daɗi. Gida bai koshi ba a kai wa dawa. Har da lallaɓa ni saboda Allah Rabi gani a gida, ai gwara ni mu dinga yi a ɓoye. Sai na kai ki asibiti a zubar da cikin ki zauna a gidana kin ji Rabi? Idan ta kama ma sai na aure ki. Kallon sa na yi sheƙeƙe kawai na ce wallahi baka isa ba, babu ni babu kai. Allah ya kiyaye ni kuma ba ni da ciki ehe, ba zan taɓa yarda ba, babu wanda ya taɓa min wajen iskanci na, kuma ba zan yarda wani ya taɓa min wajen iskanci na ba. Fusata dagaci ya ji haushi na ƙi yarda da shi sai ya dawo da masifarsa, don uwarki faɗa min waye miki cikin eh waye cikin? Na ce wallahi ka ji na rantse ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba.
Wallahi Allah ko Ƙur'ani ka bani zan yi alwala na dafa, ko kuma ka kai ni asibiti da kanka ka gani. Dagaci ya ce ƙarya kike munafuka, akan ki kwandala ba zan kashe ba wajen gwaji. Maza kwaso kayanki ki bar min gida. Hankali na ya tashi, na durƙusa har ƙasa ina kuka, na ce don Allah ka yi haƙuri, idan na tafi ina zan je, ba ni da kowa, ku kaɗai na sani, don Allah. Tashi na ce tun kafin na kakkarya ki. Kuka nake yi wiwi amma babu wanda ya kula ni ma. Ganin ba za su haƙura ba, na ɗauko ledar 'yan tsummo karana. Ina fitowa gwaggo ta ce, yo kya tafi, tsaya a san miki koko ki kurɓa. Ta gama dama kokon yana tiriri, tana min dariyar wulaƙanci, ta miƙo min a kofi. Karɓa na na kalli kokon, na kalli gwaggo, na juye mata kokon a ƙirjinta gaba ɗaya. Ta ƙwalla uwar ƙara ta faɗi tana birgima saboda zafin kokon, na san sai ya ƙone mata ƙirji. Na fice da gudu, 'yan gidan suka yi kan gwaggo, ni kuwa ina tafiya gudu-gudu sauri-sauri. Allah ya sa garin ba kowa kasancewar sassafe ne. Bala mai kemis ne ya gani, ya fito ya ce ƙudurar Allah ina zuwa haka? Na ce ai ya kore ni. Bala ya ce wannan wani irin azzalumi ne, yanzu to ina za ki je? Na ce ina da ƙawa a kudu, can wajen ta zan je. Kina da kuɗin mota ne? Kai na girgiza masa ina goge ƙwalla, na ce bara zan yi a hanya. Ya ce Allah sarki. Ya zalo 1000 ya ce ga wannan ko ruwa kya sha. Hannu biyu na sa na karɓa ina ta godiya. Ya ce ki tsare mutuncinki kin ji Rabi, kar ki bari a lalata miki rayuwa, Allah ya baki miji na gari mai share miki hawaye. Idona ya kawo sabon hawaye, muryata tana rawa, na ce amin ba komai, mahaifiyata ce ta jawo min, da bata jefar da ni ba da babu mai wulaƙanta ni. Ina faɗar haka kuka mai ƙarfi ya ƙwace min. Malam Bala ya ce ki yi haƙuri kin ji, ai kina da waya, ba ni namba ɗinki, idan da wata matsala ki nemi layina kin ji, zan yi iya bakin ƙoƙarina, ba ni da inda zan ajiye ki Rabi, amma da kin zauna a gidana, amma kin san gidana ɗaki ɗaya ne. Na ce ba komai. Na karɓi lambar Bala na shigar a ƙaramar wayata, shi ma na sa masa tawa, na juya da sauri na bar gurin, na shiga motar cikin birnin Kano, inda zan yi bara na samu kuɗin zuwa wajen ƙawata Saratu da ke Anambra Onitsha. Ita kuwa gwaggo tana ta kururuwa, dagaci ya samo zuma ya shafa mata a ƙirjinta inda kukun ya ƙone mata. Ta ce daga gani Rabi daga tsatson Yahudawan Larabawa ta fito wanda ba su da imani. Nawar a gurguje ya fito cikin shiri, ya sha wankan wani ɗanyen yadi milik shara-shara, gashinsa ya ci gyara na gogaggun matasa kamar wani bature, yana zuba ƙamshi. Agogonsa mai azabar tsada yake ɗaurawa yana sakkowa daga steps. Wani yaronsa ne ya fito masa da 'yar ƙaramar jakarsa wacce ya shirya kayansa da sauran abin buƙata. Ya wuce masa da ita, ya saka a but ɗin motar. Sabarin tana dining tana breakfast, sanye cikin kayan bacci, tana ganinsa ta ɗauke kai wai ita mai aji. Kallo ma bata ishe shi ba, har yanzu bai duba inda ya ajiye kuɗinsa ba. Bari ya san ta ɗebi wasu. Zama ya haɗa wa kansa tea yana sha yana cin chips. Sai da ya ƙoshi sannan ya ɗauki wayarsa ya ce na wuce Kano. Ina da meeting a can har na 2 weeks. Shekeke ta kalle shi ko a dawo lafiya babu. Ta ce to kawai, ta miƙe tare da haurawa sama. Baki Nawar ya taɓe ya ɗaga kiran wani abokinsa Khalil, suna waya yana faɗa masa ya tafi Kano. Fita ya shiga mota ya kame a baya, securities mota uku suna take masa baya. Gidansu ya fara zuwa tare da yi wa maminsa sallama, sai ya je ya samu Papa yana gida, har ɗakinsa ya shiga. Bayan sun gaisa mama ta ce ka ga ɗana ga iya wanka ga kyau. Murmushi Nawar yayi ba shiri, Papa ya ce ai ‘yarmu ta dace. Sumarsa Nawar ya shafa sannan ya ce Papa, dama Kano zan je, ina da meeting da wasu Turawa. Sun zo daga ƙasar Finland akan business ɗinmu, zan yi sati 2. Papa ya ce a'a to Allah ya bada sa'a. Ubangiji ya ida nufi. Mama ta furta Allah ya tsare hanya, ya ce amin. Ya miƙe ya ce na tafi saboda jirgi. Ya musu sallama ya fito direct part ɗin iya mami ya nufa, kakarsa kenan. Zaune ishe ta a kujera ta sa ƙatuwar TV gaba tana kallo tana tauna goro. Dan nema sai yau aka ga damar zuwan min? Dama na san ni ba ƙaunata kake yi ba. Sai na yi sati ban ganka ba, auren ma bana yi, na sake ka. Murmushi Nawar ya saki ya ce dama aini me zan yi da tsohuwa, ga matata sabon jini. Dama sallama na zo na miki, zan je Kano ina da wani meeting. Iya mami ta ce aikin kenan, to Allah ya tsare. Na zaci da matar taka zaka tafi ma. Ai ba daɗewa zan yi ba. To Allah ya bada abin da aka je nema. Ya ce amin, tare da zaro kuɗi da yawa ya bata ya ce ga kuɗin cefanenki tunda na bawa amarya, kar ki ce na zalunce ki. Dariya ta dinga yi ta yi godiya ya wuce suka wuce airport. Ɓangaren su mama kuwa yana tafiya Papa ya ce bar shege ya gama tara mana mu gaje dukiyar. Wani ma ya ji cewar mama.
Nawar yana zuwa Kano, wani yaronsa ya zo da mota ya kai shi Green Palace Hotel inda aka sauƙi Turawan, kuma a nan otal ɗin za su yi mitin ɗin kullum har a gama. Bai ko zauna ba, kayansa kawai ya ajiye ya je inda za su yi mitin ɗin, dama shi ake jira. Yana zuwa suka fara, ba su gama ba sai bayan sallar isha'i. Wanka yi da sallah, sannan ya zari motar da aka bar masa ya fita don zaga gari sanye cikin farar jallabiya mai tsada. Rabi ina sauka a Kano ban san inda nake ba, haka na samu lungu na fito da yagaggen hijab ɗina ja, ya gama fatattakewa. Haka na saka na ce neman sadaka yo ai sai an yi kalar tausayi sosai a ƙasar nan, ba sa ba da sadaka sai an ga mutum ya kusa mutuwa saboda wahala. Ni Rabi ina maganganuna ina canja kamanni, na ce gani jajir ai dole na zama yar dukununa. Na nemo gawayi a hanya da ƙyar na samu na daddaka da dutse na ɗan shafa kaɗan a fuskata kamar mai shafa fauda. Na yi wani mugun duhu, haƙorana ma duk na goga musu baƙin suka yi kamar sun yi tsatsa. In ka kalli Rabi kamar ba ni ba, tafiya ne mai uban nisa, ga rana ta yi sosai, sai da na samo wata makaranta wacce babu gate ta gwamnati ce, na shiga na samu saman baranda na ajiye kayana, sannan na fito gefen titi tare da shanya hannuna ɗaya ya dawo kamar mai shayayyen hannu. Ina tafiya ina cewa a taimaka min saboda Annabi, a taimake ni na samu abinci. Na koma daidai wajen danja inda motoci ke tsayawa jiran a ba su hannu su wuce. Ina bi ta tsakiyar motoci ina a taimaka min saboda Annabi, don mai mana ruwa da iska, abinci ya gagare mu. Wani ya sauke gilas zai siyi caja, na je wajen ina Alhaji a dubi girman Allah, Allah ya kai ka gida lafiya. Canjin 20 ya miƙa min, ni Rabi na karɓe ina Allah ya sa albarka. Matarsa da ke gaban motar ta ce, na tsani almajiran nan, duk su damu mutane, wasu ma sun fika kuɗi da gatansu saboda mutuwar zuciya sai su fito bara. Mijin ya ce, ai baka san wa za ka taimakawa ba a haka, wasu ne suke ɓata wasu. Wasu da kike gani dole ce ta sa su bara, baki san menene dalili ba. Na haɗa uwar zufa sosai, amma daga 10 sai 5 sai 20. Yinin ranar gaba ɗaya kuɗin abinci na ci da su zuwa yamma na koma makarantar inda kayana suke. Na ci sa'a kuwa lokacin 'yan makaranta suna hutu, sai na fito wasu gidaje da ke kusa da makarantar na lallaɓa na leƙa wani gida na talakawa sosai, ai kuwa a zaure na iske wani ɗan baho ƙarami. Na ɗauke shi na gudu tare da komawa makarantar, na ɗebi ruwa a tuƙa-tuƙa ɗin. Na duba jakar kayana na ɗauko sabulun wanki na, na zaga bayan aji, tunda ajujuwan a rufe suke, mai gadi ma ya tafi hutu abinsa. A can a tsorace na yi wanka na canza kaya, sannan na ƙara nemo gawayi na mulke fuskata na kwanta a barandar ina hutawa. Bacci ya sace ni sai bayan sallar isha na farka, a gurguje na yi alwala tare da sallah, sannan na sake fitowa cikin dare ko zan dace. Ko da na fito ban iya bara ba sai yawo ina ta kallon birni ko ina haske kamar rana. 'Yan mata da samari da 'yan gayu ana ta lailaye kan mota, gaba ɗaya kallo ya ɗauke min hankali. Ina ta yawo na har na zo bakin wani hamshakin otal na tsaya kawai ina kallon haɗuwar motoci. Sai fakin suke, wasu a ciki wasu a waje, 'yan mata kuwa subhanallahi. Ana ta shiga da wasu da manyan alhazawa, wasu ana sauke su a napep. Wasu sun yi gayo suna zaga wajen, masu so suna samu suna shiga da su ciki. Sai zara ido nake ina kallo. Ina nan tsaye wani ƙamshi ya dake hancina wanda ban taɓa jin irinsa ba a duniya. Kafin na yi motsi wani azababban matashi ya wuce ta gefena. Nawar kenan, hannunsa ɗauke da ledoji take away. Wayarsa ce ta yi ƙara ya fara lalubo ta, ya zaro wayar ya ɗaga tare da shigewa cikin otal ɗin. Walet ɗinsa ce ta faɗi, bai kula ba saboda ga waya ga ledoji a hannunsa har ta faɗi bai sani ba. Ina kallo da sauri na ƙarasa kanta na ɗauka tare da buɗewa. ATM card ne kala sun fi 5 a ciki, sai wasu kuɗin Amurka dollars. Amma da ke ni 'yar ƙauye ce ban san menene ba, sai na taɓa baki na ce aikin banza, babu abin arziki a ciki. Bari na jira ko zai fito na bashi abarsa. Waje na samu nesa da wurin na zauna a jikin wata bishiya. Shi kan bai san ma ya jefar da walet ɗinsa ba, wanka ya kwanta bacci abinsa. Ni kam a jikin bishiyar bacci ya kwashe ni, sai farkawa na ga rana a kaina. Tashi na da sauri na koma makarantar da masauki na yake. Alwala ne na sallah, walet ɗin tana wajena. Itacen bishiya na ɓalla na zauna na goge bakina tas na kuskure da ruwa. Fitowa ne ina dubawa har na je wajen da mutane suke sosai, da manyan shaguna a wajen, ga mai ƙosai a wajen. Na siyo cikin kuɗin barata na jiya, na siyo biredi da shayi na ba madara. Aka zuba min a leda, na dawo makarantar na zauna na ci na ƙoshi.
Na sake shafa bakina da fuska duk na yi mata dabbara dabbara da baƙin gawayi. Na saka yagaggun kayana na bara na fito riƙe da wallet a hannuna. Ina tafiya ina kalle-kalle ina zara idanuwana, wani ne ya tare ni a hanya ganin kamar ko zararriya ce ni. Ya ce ke. A gabansa na tsaya ina kalle-kalle, gashina na sosa na kasa tsayawa kyam. Kana ganinsa ka san Kamil. Ya ce ina za ki je? Na ce ai ni almajira ce ni. Kai ya jinjina ya ce kina zuwa makaranta kuwa? Murmushi na saki na ce tab, ai ni jahila ce, ba ni da ilimin komai. Yanzu ma littafi da karatu ba zai shiga kaina ba. Galala ya kalle ni ya ce kina so ki iya? Da sauri na ce eh. Ya ce oke, za ki iya zuwa ɗakina da na koya miki, dole sai karatu ya shige ki. Da yatsansa ya nuna ƙirjina ya ce idan bai shiga ta kanki ba dole zai shiga ta nan, idan bai shiga ta nan ba dole zai shiga ta nan. Ya nuna gabana da yatsa. Na ce har ta nan karatu yana shiga, ka ji ƙarya. To malam iskanci aka ce ana yi ta wajen, kai baka sani ba iskanci fa ake yi da wajen, ba ruwana wajen iskanci ne. Na ja tsaki na juya na yi tafiya ta abina ina masifa, ya ɗauka ba ni da wayo zai taɓa min wajen iskanci na, Allah ya kiyaye. Direct hotel ɗin nan na koma ko zan ga mutumin jiya, gashi ba zan ma gane shi a fuska ba. Sai dai ko idan na ji ƙamshinsa, na daɗe ban ga alamar shi ba har na bar wajen na tafi barata. Yau ma iya kuɗin abinci na tara, wasa-wasa kullum ina zuwa otal har da daddare ban sake jin mai irin ƙamshinsa ba. Har na kwashe kwana 5 shi kuma Nawwar bai ma duba wallet ɗin nasa ba ta nan ba. Yau da daddare na sake komawa na ce wallahi daga yau matuƙar ban ji mai ƙamshinsa ba, ba ni sake zuwa. Ranar kuma Nawwar ya nemi wallet ɗinsa ya rasa, musamman ATM card ɗinsa. Su ne suka dame shi, fitowa yi ko zai iya gani a cikin motarsa. Nan ma ya gama dubawa babu. Fitowa da ke da duhu a wajen ko fuskarsa ban gane ba, ni dai na ga haɗaɗɗe ya wuce. Yana wucewa wani ƙamshi ya dake ni, na ji kamar irin ƙamshin wanda ya jefar da wallet ɗinsa. Ina juyawa na ga ya ɗan min nisa, da ƙarfi na ce malam. Tsayawa ya ba tare da ya juyo ba. Da gudu na fella na ci wawan burki a gabansa ina haki, na zaro wallet ɗin tare da miƙa masa na ce taka ce, yau sati guda kenan ka jefar da ita. Na ganta kullum sai na zo ko zan ganka. Ka san irin hatsarin da na shiga a hanya saboda zan kawo maka abarka? Ai saura kaɗan wani ma ya taɓa min wajen iskanci na. Wai don Allah karatu ai baya shiga ta wajen. Nawwar bai gane me nake nufi ba ko sauraron zancen nawa bai yi ba. Farin ciki ya kama Nawwar. Cikin muryarsa mai daɗin saurare ya ce, ta yaya kika gane ni? Na ce ƙamshinka. Na ce ƙamshinka ya sa kawai, don ni ko yanzu in za a kashe ni ba zan ce ga fuskarka ba saboda duhu. Karɓar wallet ɗin yayi ina kallo, ya duba komai nasa yana ciki inda suke, ya irga kowace dala ɗari ɗari ce a ciki, ya zaro guda uku ya ce gashi na gode. Baki na turo na ce tab, ni me zan ci da wannan takardar? Ai ni gwara ka bani 500. Dariya ya kama shi ya ce kuɗi ne fa, idan kika canza sun fi 100,000. Na ce wallahi ba na so, ka ji mutum, dama can baka yi niyyar kyautata min ba, in haka ne ka bani 1,000 mana. Nawar ya buga ya buga, na ce wallahi ba na so. Ya ce to jira ni. A nan ina tsaye a wajen ya koma cikin otal ɗin, sai gashi da kuɗi 'yan dubu dubu ya miƙa min ya ce gashi 30,000 kika samu, ba kash a hannuna da yawa. Da sauri na karɓa na ce Allah shi sa albarka, za ka ga daidai a rayuwarka. Bukatunka sai sun biya da izinin Allah. Na juya na taki da gudu. Ya ce jita kamar yarinya da baƙar fuska kamar bayan tukunya. Kai wannan da baƙi take. Ni kuwa ko gane fuskarsa ban yi ba, na san dai fari ne sosai, ɗan dogo haka. Baki ya taɓe ya juya ya koma ciki yana cewa kai amma tana da amana a zamanin nan. Ni kuwa cike da murna na kwana da sassafe ina idar da sallar asuba, wanka nai da ragowar sabulun wanki na na wanke fuskata tas, duk da na ɗan canza saboda yawon bara a rana. Kayana da na jiya na wanke su tas, jakata na ɗauka. ‘Yar wayata na kira Saratu ƙawata, tana shiga kiran duniya ba a ɗaga ba. Na ce ya zan yi, haka zan tafi kawai. Sai da na jira ƙarfe 8 tai na samu na karya, sannan na tambayi wani napep inda ake shiga motar Anambra. Ya kai ni kuwa har can inda ake shiga mota, haka ina zuwa aka saka ni a motar Onitsha direct. Duk da haka ina ta kiran wayar Saratu amma ta ƙi ɗagawa, kuma ta san namba ta, haka mota ta ja muka tafi. Mun biya kuɗin mota tuni har 'yan ragowar kuɗina na adana abina cikin aljihun doguwar rigata, domin sanye nake cikin wata doguwar rigar material orange. Rigar har da aljihu shine a kayana mai ɗan dama-dama, yana min kyau sosai. Na yafa ɗan ƙaramin mayafina tunda muke kwarara tafiya nake uban bacci, na farka na koma cike nake da nishaɗi kamar ba gobe. Sai tsakar dare muka isa, wanda mafi yawa a tasha muka kwana.
In ban da Turanci da kuma Pidgin English, sai yaren Iba shi kawai ke tashi. Gaba ɗaya a tsorace nake, na matsu na ga Saratu. Na ce yanzu Saratu dan masifa ta iya zama a garin nan, ko tsoro ba ta ji faɗan arna da musulmi ya ɓarke a halaka su? Gashi ba na jin Turanci, fitowa ne daga tashar ba wanda ya saurare ni, kowa harkar gabansa yake yi. To masu sauraro, za mu dakata a nan cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai. Sai ku tare mu a shirinmu na gaba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu tun lokacin da muka ɗora. Muna godiya.